Tun bayan da babban bankin ƙasa na CBN ya ƙudurci aniyar sauya fasalin wasu daga cikin takardun kuɗi na Naira 200, 500 da kuma Naira 1000, al'umma ke bayyana yadda suka shiga wani mawuyacin hali sakamakon ƙarancin kuɗi da canjin kuɗin ya haifar. Rukuni daban-daban na al'umma, musamman 'yan kasuwa, sun bayyana yadda canjin kuɗin ya sanya al'amuran sana'o'insu na yau da kullum suka tsaya cak, baya ga ma'aikata masu ɗaukar albashi. To sai dai abin tambayar a nan, koya wannan ƙarancin kuɗaɗe ya shafi fannin noma, wanda da dama daga cikin al'ummar yankunan karkara da wannan sana'a suka dogara? Malam Abdullahi Ali Mai Biredi shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin manoma ta ƙasa reshen jihar Kano. Ya bayyana wa Premier Radio yadda wannan matsala ta canjin kuɗi ta shafi 'yan ƙungiyar tasu.
Idan kowa zai zama wannan al'amarin ya taɓa shi, to bai kai manoma ba, domin yau idan ka tafi kasuwanni da ake sayar da kayan amfanin gona, za ka tarar amfanin gona ya karye raba-raba. Kuma kamar yanzu manoman mu na rani, mutumin da yake zuwa ne maka aikin ban ruwa ko wanda zai maka noman tumatiri ko noman albasa da sauran yanayin kayan da ake noma da rani, kullum abin da mutum yake tunani shine idan ya aiki ya tashi, ka ɗauki haƙƙinsa ka biya shi. Matuƙar idan wannan al'amarin ya ci gaba a haka, to ina tabbatar maka maimakon tattalin arzikin ƙasa ya karu, ya karyewa da raba-raba, domin kusan mafi tsokar kaso na tattalin arzikin ƙasa ya dangara ne a harkar noma da manoma.
Farfesa Abba Garba Gaya malami ne a jami'ar kimiyya da fasaha ta Aliko Dangote da ke garin Wudil a nan Kano. Na ganin matuƙar gwamnatin bata ɗauki matakin da ya kamata ba, da yiwuwar sana'ar noma ta samu babban naƙasa a wannan shekara.
Kamar yanzu yadda ake noman rani da na damuna, in babu kuɗi a hannun manoma da za su yi aikin gona da shi, to gaskiya dole shafi aikin gona. Misali, a yanzu nan ma da ake magana, kaga ana yin noman rani. Don ya kasance manomin ba shi da kuɗin da zai siyo taki, ba shi da kuɗin da za a yi mar ban ruwa, ba shi da kuɗin da ko kuma zai siyo fetur ma zo ban ruwan da kansa, ba shi da kuɗin da zai sayi maganin kwari da makamantansu, ya biya yan ƙodago, ya biya kuɗin roro, ya biya kuɗin komai da komai, wallahi tallahi ba karamar asara za a yi ba. Saboda haka kaga wannan ya shafi aikin gona nesa ba kusa ba. To in ma damuna ta zo ma, shi ma haka zalika. Damuna ta zo, manomi ba shi da kuɗin da zai je gona isa sabe, ba shi da kuɗin da zai zo da zai biya kuɗin aikin haro ko kuɗin kaftu ko kuɗin yin huɗa ko kuɗin shuka ko kuɗin noma, kuɗin abubuwa dai daga dukkan aikin gona da ka sani, ba shi da su a hannu. Saboda haka dole aikin gona ya raunana.
Farfesa Abba Gaya ya ce wannan tsari na canjin kuɗi abu ne mai matuƙar kyau, sai dai kamata ya yi kafin aiwatar da shi a tuntuɓi ƙwararru a fannoni daban-daban da suka shafi rayuwar al'umma domin jin halin da za a tsinci kai idan aka aiwatar.
Duk wani abu da za a yi a Najeriya nan, a riƙa kiran masana daga ɓangare daban-daban. In abu ya shafi tattalin arzikin ƙasa, to a nemo na wasu ɓangaren daban: ɓangaren lafiya ne, ɓangaren aikin gona ne, ɓangaren kiwo ne, ɓangaren sufuri ne, ɓangaren saye da sayarwa ne, kasuwanci ne, dukka waɗanda suke da ruwa da suke a cikin al'amari a kirawo su. Za mu muna so mu yi abu kaza, amma yaya kuke ganin wannan al'amari? Yaya zai shafi al'amarin ku? Me ya amfanu na wannan al'amari ga sana'o'in ku? Me ya illarsa ga sana'o'in ku? Idan aka ji amfanin sa, kaga sai a sake budawa. In aka ji illarsa kuma, sai a magance illolin sa. Amma ba kawai mutum zika ziyo idan yana so yayi wata doka ko kuma yi wani abu a ƙasa ya bai ƙirji ce zai yi ba.
Batun sauyin kuɗi dai shine abin da ya fi ɗaukar hankalin al'umma a sassan ƙasar nan, wanda har ta kai ga kuɗaɗen sun yi ƙaura daga hannun al'umma. Bayan tattare tsaffin an kai su banki, sai dai kuma sabbin sun yi ƙaranci, sai dai hankali ya rabu biyu, inda wasu ke ganin bankunan 'yan kasuwa ne suka ƙi fito da kuɗaɗen da babban bankin ƙasa ya ba su, wasu kuma ke ganin dama can babban bankin ƙasa bai samar da isassun kuɗaɗen ba, wanda har kawo wannan lokaci suka gaza wadatar da al'umma. Ibrahim Hassan Bakwaɗan Batta, Premier Radio.